Assalamu alaikum warahmatullah. Muna babban baƙonmu maraba da zuwa cikin wannan shiri namu mai albarka, wato ma'ana baƙon ajinmu. Amma da farko muna so mu ji cikakken sunan shi da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwar shi. Mun gode.
Tayyib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar ban ji an amsa sosai ba. Masha Allah. To, sunana Muhammad Rabi Awwal Sa'ad. Amma lokacin na yaro, an fi sani na da Malam Kawu, Kawu mai ɗinya. An haife ni a unguwar Hausawar Mandawari ko Hausawar Ɗandago ko Hausawar Gwale. Shekara 60 da wani abu da suka wuce. Na yi karatun allo, amma ban san lokacin da na fara ba. Kawai na farka a rayuwa na ga muna tafiya makaranta da yayyena, Rakiya mai koko da Sabuwa. Muna zuwa makaranta allo, inda na yi karatun allon farko a wajen Malam Adamu mai 'yan makaranta a Lokon Zaria a nan sararin Awaisu. Sannan kuma na zo makarantar Malam na Famfo, Malam Jibrin, Allah ya ji kansu duka. Kuma na yi karatu har ila na Alƙur'ani a hannun Malam Yahaya da shi ma mai 'yan makaranta, Allah ya ji kansu. Bayan nan na fara karatun Islamiyya a hannun Malam Alƙusa, wanda yanzu a shi ne limamin Hausawa. Makarantar da muka yi ta Islamiyya ita ce Abdullahi Suka Islamiyya. Daga nan na je Darul Ma'arif ta Malam Kamaluddin. Sannan na zo Ma'ahad Islam ta Shehu Nasiru Kabara, Allah ya ji kansu. Sannan daga nan kafin in gama makarantar sai na ɗau jarabawa, sai na shiga, na ci nasara, na shiga GATC Gwale, ɓangaren Haya Muslim, 1981. Daga nan kuma sai na shiga Jami'ar Bayero na yi diploma. Na wuce kuma da yardar Allah na shiga Jami'ar Musulunci da take ƙasar Nijar, wato Aljami'ar Islamiyya bin Niger. Mu ne aljilul awwal, wato ɗaliban da suka cika makarantar na farko kafin a fara fita. Bayan na gama nan kuma na je Jami'at Malik Saud a Riyadh, wacce take Saudi Arabia. Sannan na dawo gida. A ɓangaren aiki kuwa, na yi koyarwa a makarantar da na fara ta Islamiyya ta dare, Abdullahi Suka Islamiyya. Sannan kuma na yi koyarwa ta aikin gwamnati. Na fara da hukumar ilimi ta jihar Kano, inda aka tura ni makarantar firamare ta Sumaila. Kuma na yi koyarwa a makarantar 'yan mata ta Larabci da ke Tudun Wadar Ɗan Kadai. Sannan na yi koyarwa a makarantar 'yan mata ta ƙarin ilimin manya da ake kira Gidan Galadima Women Center. Na yi koyarwa a Gwammaja. Na koyar a FCE Kano na ɗan wani lokaci. Sannan kuma na koma Jami'ar Bayero da koyarwa, inda har yanzu a nan nake. Wannan ɓangaren aiki kenan. Ɓangare kuma na ƙwarewar ilimi, na karanta harshen Larabci ne, kuma har Allah ya ƙaddara na zama profesa a harshen Larabci shekara 9 da suka wuce, shekara ta dubu ɗaya da dubu, amin, 2017, a lokacin na zama profesa na harshen Larabci. A har ila yau a ɓangaren ƙwarewa, Na kasance ina ƙungiyoyi na wato ilimi. Idan na ce na ilimi, kamar idan mutum malamin makaranta ne, zai zamanto yana cikin ƙungiya ta malaman makaranta ko? In kuma likita ne, zai zamanto yana ƙungiya ta me? Likitoci ko? To ni na kasance na ƙungiyoyi da dama, musamman ƙungiyar harshen Larabci. Na yi ƙungiyar NUT, na yi kuma ƙungiyar harshen Larabci ta ƙasa da kuma wato da ake kira Asalin, da kuma ƙungiyar malaman harshen Larabci ta Najeriya da addinin Musulunci, wato NATAIS. Sannan kuma na kafa ƙungiyar sashin nazarin sassan nazarin harshen Larabci a jami'o'i na Najeriya. Kuma ina cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar harshen Larabci ta jami'o'i na duniya gaba ɗaya, har na zamanto mataimakin babban shugaba na wannan ƙungiyar ta harshen Larabci ta duniya, wato Aljam'iyyar Dauliya li Aqsamil Lughal Arabiyya, wanda yake wakiltar Afirka ta waɗanda ba Laraba ba. Sannan kuma a ɓangaren ƙwarewar rayuwa har ila yau, ni na cikin, ina godewa Allah ya sa ni a cikin waɗanda suke harkar da'awa, wato abin da ya shafi yaɗa addinin Musulunci da kira zuwa ga addinin Musulunci da koyar da koyarwa ta addinin Musulunci. Tun 1980 wani abu muna shiga ƙauyuka domin koyar da sabbin tuba ko kuma kiran waɗanda suke ba musulmi ba su shiga addinin Musulunci. Har ila a ɓangaren ƙwarewa, ni da godiyar Allah ina yin waƙoƙi na Hausa da Larabci. Wataƙila za ku ce to an zo gurin ko? Sannan kuma ina da rubuce-rubuce na abin da ya shafi littattafai na ilimi a fagen da na ƙware ko kuma a fagen da nake karatu, wato shine Larabci da addinin Musulunci. Na yi rubutu don ina da sha'awar bincike akan abin da ya shafi ilimin mata, musamman a ƙasar Hausa. Don haka na yi rubutu akan Nana Asma'u, wato Nana Asma'u 'yar Shehu Ɗan Fodiyo. Na tattare, na killace rubuce-rubucen da ta yi na ɓangaren Larabci. Wannan littafi yana nan, an buga shi shekara kamar 10 da ta wuce, yana yaɗuwa. Har ila yau kuma na yi rubutu a kan fagen ƙwarewa da yake na harshen Larabci mai zurfi, wato ilmin lugar taqabuli bainan nazariyyah wa tatbiq. Sannan kuma na yi wani rubutun na ilimin Larabci da ake kira Tahlilul Akhta al-Lughawiyya. Sannan kuma a ɓangaren gudanar da rayuwa har ila yau, ina da ƙwarewa ta ayyukan jin ƙai da shigar da farin ciki ga mabukata. Abin da nake nufi shine muna shirya abubuwa na taimakon mabukata, kamar a masallacin unguwa ko kuma wata ƙungiya ta zo domin taimakawa ko tallafawa waɗansu nau'i na mabukata. To ina da ƙwarewa a cikin wannan ɓangaren domin muna aikin irin waɗannan ko kuma mun yi su lokuta da dama da suka wuce, kuma har ya zamanto muna ba da shawarwari a kan waɗanda suke buƙatar gudanar da irin waɗannan ayyuka na jin ƙai, A masallatan unguwanni ko kuma a manyan masallatai, kamar yadda muna da wannan tsarin a masallacin Jami'ar Bayero, muna da wannan tsarin a masallacin unguwarmu da inda nake zama, Rijiyar Zaki. Kuma ina tuna ma akwai ɗaya daga cikin shekaru da suka gabata a wannan gida na Africa TV na gabatar da bayanai da suka shafi wannan ɓangare a wani daga cikin watannin azumi da suka gabata. Kada in tsaya in kai muku da nisa, na yi tafiye-tafiye domin wato gabatar da maƙaloli a jami'o'i daban-daban na duniya, kuma na kasance ina da sha'awar tafiye-tafiye da kuma yin bincike akan fannin ilimi. A taƙaice, wannan shine bayanan da zan gabatar. Kafin in rufe, sana'ar hannu kuma na iya waɗansu nau'ika na sana'o'i. Zan iya faɗar ƙwaya ɗaya ko biyu daga ciki. Ɗaya ita ce ɗinki. Ɗinki yana da faɗi, akwai waɗanda ɗinkin hannu suke yi da kamar irin wannan hular ta kaina, akwai kuma ɗinkin keke ko? Shi ma ɗinkin keken ya kasu daban-daban. To ni na iya ɗinki biyu a keke. Akwai ɗinkin kayan sawa kamar irin wannan rigar ta jikina da kuma ɗinkin hula ta keke. Sannan kuma ina harkar kasuwanci na wasu abubuwa da ake siya da siyarwa. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice game da tambayar da aka yi na taƙaitaccen labarin rayuwata. Na'am.
Babban baƙon, muna so mu ji ya kai karatun Ƙur'ani.
Masha Allah. Tambaya cewa ya aka yi ne karatun Ƙur'ani. Na'am, shi ne abin da na fara da shi bayani cewa na yi karatun farkon abin da na taso, ban san lokacin da na fara karatu ba. Kawai na taso a rayuwa na ga muna zuwa makaranta da yayye na mata. To, karatun Alƙur'ani na yi shi a makarantar allo. Na faɗi makarantun allo guda huɗu da na yi karatu a cikin unguwar Hausawa. Makarantar Malam Adamu mai 'yan makaranta a Lokon Zaria, Allah ya ji kansa, makarantar Malam Yahaya, Allah ya ji kansa, da makarantar Malam Jibrin na Famfo, Allah ya ji kansa, da makarantar mu ta nan kan tudu. A wajen Malam Adamu na fara karatun Alƙur'ani, shi ne ya sa mun ɗan ba na babbaƙu da farfaro, kuma na yi kafin na yi sauka na ya rasu, kuma muka koma ta makarantar. Har ila yau, bayan karatun Alƙur'ani da na yi a waɗannan makarantu, da na fita waje a Jami'at Malik Sa'ud, kafin Jami'at Malik Sa'ud, a Jami'a Islamiyya ta Nijar, akwai tsarin karatun Alƙur'ani wanda dukkanin fatra sai ka yi hadda. To a nan na karanci Alƙur'ani a wajen malaman musuma waɗanda suke koyarwa a Jami'a Islamiyya na Alƙur'ani da kuma haddar wasu ɓangarori na muƙarrarat da ake hadda na Alƙur'ani. A nan mun yi karatu ta ɓangaren kula da ƙoƙarin haddace Alƙur'ani ko haddace wasu ɓangarori, inda bayan mun yi karatu da malami, to jami'ar tamu a cikin daji ne, ƙauye ne. Saboda haka dole ne ka fita cikin daji, cikin bishiyu, gefen kogi, mu je wani lokacin a can za mu yi ni muna hadda. Hadda Alƙur'ani da kuma haddar waɗansu hadisai da kuma haddar wato abiyat, baitoci na ilimin da muke karantawa.
Na yi karatun Alƙur'ani, ban haddace shi ba, amma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ni da wannan. ‘Ya'yana guda biyu sun yi hadda, na uku yana kai bai ƙarasa ba. Kuma ina koyar da Alƙur'ani don na assasa makarantun koyan Alƙur'ani a halka a nan unguwarmu ta Sararin Awaisu da kuma inda nake zama a yanzu a Rijiyar Zaki da kuma cikin Jami'ar Bayero. Wannan a taƙaice abin da zan faɗa kenan game da Alƙur'ani da yadda na karanta shi har kuma zuwa a wannan lokaci. Na'am.
Babban baƙonmu, shin wasu malamai ne ba za ka iya mantawa da su ba a makarantar sakandare?
To, malamai na wanda ba zan manta da su ba a makarantar sakandare, kusan dukkan malamai na suna da tasiri a rayuwata kuma ban manta da su ba. A sakandare, daga cikin malaman da suka koyar da ni akwai, Allah ya ji ƙan ran Waziri, Malam Isa Waziri, Wazirin Kano. Ya koyar da ni tafsiri, ya koyar da ni kuma hadisi, Muwatta. Allah ya ji kansa. Ya yi min tasiri ta ɓangarorin son karatu da kuma tsayawa kan sai an yi tarbiyya a makaranta, saboda yana tunawa har yanzu na kallo shi, gashi can a zaune a bakin wata bishiya, yana zaune yana jiran duk wanda zai shigo ya ga cewa kayansa na makaranta daidai suke ko ba hula. Lokacin wasu zai da taho da hula amma sai ya sa aljihu. To sai ya ja hankalin wayannan. Akwai Malam Aminuddin Abubakar, Allah ya ji kansa, shi ma yana daga cikin malamai na da na yi karatu a gurinsa a sakandare, ya koyar da ni tauhidi. Sannan kuma akwai Malam Ɗanlami, Malam Isa Ibrahim Ali kenan, ya koyar da ni fiƙihu, wato shine limamin Kurna a yanzu, Allah ya sa yana nan da ransa. Kuma Lawali da Sani da Alƙur'ani, wato kangaren ne a cikinsu, wato mahiru ne Malam Isa Ibrahim Ali Arzai. Sannan har ila yau Malam Sani Inuwa, shi kuma ya koyar da ni nahawu a sakandare. Sannan daga cikin malamanmu waɗanda suke ba 'yan Najeriya ba a lokacin, kun san da Laraba da Turawa suna zuwa suna koyarwa a firamare har da sakandare. To ni akwai malaman da suka koyar da ni ba 'yan Najeriya ba tun a firamare da kuma sakandare. Ina tunawa, ba na mancewa da Malam Ibrahim Waliyullah. Ba Misre ne kuma tsohon soja ne, ya koyar da ni ilimin sarfu da nahau. Akwai wani Malam PK Abdulgafur, ɗan Indiya ne, shi kuma ya koyar da ni gwanintar rubutu, wato sharƙiya da ake cewa, kyakkyawar rubutu. Don har sai da zamanto ina yin rubutu kamar signboard kafin shigowar kwamfuta. Ina samun kuɗi ta haka wajen rubuta mutane signboard ɗin makaranta ko signboard a jikin suna a jikin tuta, saboda ya iya rubutu sosai da sosai. To akwai kuma har ila yau malaman da ba lallai sun fito na faɗi sunansu yanzu ba, kamar ɗaya daga cikin waɗanda suke sune iyayen ajinmu, level form masters, Malam, Allah ya ji kansa, Malam Aminu Mahe, wanda ya yi mana tarbiyya ta ƙwarai. Sautari in na gamu da yara ko ɗalibai waɗanda da ke ƙarfafa musu gwiwa wajen karatun harshen Larabci da addinin Musulunci, ina tuna kalmar da sautari yake ƙarfafa mana gwiwa da ita, ice fura farin ciniki.
Fura farin ciniki. Kowa ya san fura ai ko? Kuna shanta? Eh? To, fura farin ciniki, koyi ka koyar. Fura farin ciniki, in an siyar a ci riba, in ba a siyar ba an fi ƙarfin kwana da yunwa. Koyi ka koyar. Ma'ana yana nuna cewa in ka koyi ilimin addini da harshen Larabci kuma ka zama malami da za ka koyar, to ka sami kyakkyawar rayuwa kamar a kasuwanci wanda ake siyar da abinci, wanda in ka siyar da ka yi wannan abincin don ka siyar, to ɗayan biyu ne: ko dai ka ci riba bayan ka siyar da abincin, in kuma ma baka siyar da abincin ba dai riban nan tana nan domin ba za ka kwana da yunwa ba. To shine koyan ilimin addinin Musulunci, ko da yaushe za ka zamanto relevant, wato jama'a da al'ummar da kake ciki suna amfanuwa da kai kuma ana buƙatar ka. Ba za ka yi ritaya ba ko ka yi ritaya. Daga cikin malamanmu akwai Malam Jazuli Nuhu, Allah ya ji kansa, nake cewa daga cikin amfanin da rayuwarmu take isarwa ga jama'a shine addu'ar da malamanmu suke mana. Ba na mantawa, duk lokacin da za a assembly zai magana da Larabci da ya da Hausa, kafin nan sai ya yi mana addu'a, ya sa a yi wa ɗaliban makarantar addu'a: ‘Ya'yanmu masu albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, irin wa'annan. To ina kyautata wato wannan tasirin addu'ar Allah ya karɓa, ya sa albarka a cikin rayuwar ɗaliban da suka yi karatu a hannunsu. A taƙaice wannan shine daga cikin kaɗan daga malaman da suka koyar da ni a sakandare, waɗannan su ne.
Babban baƙonmu, wane abokananka ne na karatu har yanzu kuke tare?
To, abokaina na karatu, fagen yana da ɗan faɗi. Akwai waɗanda suke tun firamare, sakandare, jami'a har gaba. Kuma kowanne daga cikin waɗannan matakai, wasu har yanzu waɗanda suke da rai da waɗansu ma waɗanda sun rabu da rayuwa, muna tare da su ko da iyalansu. Saboda ni na daga cikin Allah ya yi mun baiwa, na gode masa, zumunci da waɗanda muka yi karatu da su. A firamare zan iya tuna daga maza kamar Malam Aminu Ismail Sagagi, yana cikin 'yan ajinmu na firamare, kamar Alƙali Abbas mai ritaya, Abbas Magashi, kamar irin su Kasimu Sale, akwai irin su Malam Abdulkadir Amin, Abdulkadir Ismail Kabara, da irin su Malam Ma'azzam Suleiman Khalid, suna daga cikin waɗanda muka yi karatu a firamare. Waɗansu daga waɗanda na faɗa 'yan ajinmu ne, aji ɗaya, waɗansu kuma ba ajinmu ɗaya ba, amma dai tamu ta zo ɗaya. Sannan akwai mata ma waɗanda muka yi karatu da su a cikin waɗansu wanda zan iya tunawa ko mutum biyu. Akwai Malama Khadija Uba, akwai Malama Jabiratu Shehu, yanzu har yanzu tana nan tana aiki. Amma a sakandare kuwa su ma suna da yawa. Daga cikinsu waɗansu suna nan a raye, waɗansu kuma Allah ya musu rasuwa. Kamar misali daga ciki akwai Malam Aliyu Kibiya, shine monitan ajinmu, kuma shine mai makarantar nan ta hadda Alƙur'ani da take Kibiya. Ajinmu ɗaya kuma mun yi karatu da shi. Akwai Barista Marigayi shi ma, Mahbub Muhammad Muntaka Mahbub, tare muka yi sakandare da shi. Daga cikin wanda muka yi sakandare da su har ila yau akwai Malam Salihu Adamu Rijiyar Zaki, limamin masallacin Rijiyar Zaki, ɗaya daga cikin rassansu. Sannan kuma daga cikin wayanda muka yi karatun sakandare da su har ila yau akwai Malam Abdullahi Dawakin Kudu. Amma idan muka tsallaka gaba, akwai a jami'a su kuma. To jami'ar a nan Kano, ko kuma in ce a Najeriya, akwai wanda muke tare da su tun daga 1985 ɗin da muka shiga, kamar Professor Khalid Hassan Abdallah, wanda tare muka fara diploma da shi kuma har yanzu muna tare da shi, tsohon mataimakin shugaban Jami'ar Umar Musa 'Yar'aduwa. Akwai kuma Farfesa Ibrahim Uba Idris, shi ma ajinmu ɗaya da shi a jami'a. Akwai Farfesa Ahmad Muhammad Thalith, sashin nazarin harshen Larabci na Jami'ar Bayero, ya yi koyarwa ma a Legal. Sannan kuma akwai waɗanda suke ba 'yan Najeriya ba a sassa na duniya daban-daban, kamar a Nijar na da tunawa Farfesa Ali Tase, a Mali akwai Farfesa Muhammad Abubakrin, wanda a yanzu yana ofishin shugaban ƙasa, mai taimaka shugaban ƙasa akan harkokin najin ƙasashen waje. Akwai su dai da dama wanda muna har yanzu waɗansu daga cikinsu masu rai muna mu'amala da su, waɗanda kuma Allah ya musu rasuwa muna mu'amala da iyalansu domin wato ainihin tabbatar da ci gaba da zumunci. Ina fatan kuma haka za ku kasance zuwa gaba. Allah ya mana muwafaƙa.
Baƙonmu, mun gode da amsa gayyatar mu da kai a karo na farko. Amma tambayoyinmu ba su ƙare ba, da fatan idan muka gayyace ka a karo na biyu za ka amsa mana.
Ai lallai kam, insha Allah, ni ma ina farin ciki da gayyatar takuwa da kuka yi da kuma ɗan lokacin da muka samu na tattaunawa. Kuma insha Allahu in gayyata ta gaba ta zo, za mu ci gaba mu ɗora a kan inda muka tsaya insha Allah. Na gode.